Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
Majalisar Dokoki ta yi watsi da korafin Abubakar Malami kan zargin shigar da 'yan daba na siyasa cikin jihar. Mutum 19 ne suka aka tabbatar da cewar sun mutu yayin da suka je bikin aure sanadiyar rushewar wata gada da ake zargin an yi sakaci da ita a jihar Zamfara. Ita kuwa ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa IPMAN ta fara shirya mambobinta domin fara da kuma fetur daga matatar Dangote. A ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa kisan shugabannin Hamas hanya ce ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce Najeriya ta daɗe tana fama da rashin samun shugabanni na gari. Ya ce shekaru da dama ƙasar nan tana samun shugabanni marasa ingancin da ake buƙata. Sarkin ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya da bata cire tallafin man fetur ba, da tuni ƙasar nan ta afka cikin ƙangin karyewar tattalin arziki baki ɗaya. Sanusi ya bayyana hakan ne a taron masu fasahar zancen baka na zamani na Kafes a karo na da aka gudanar a jihar Kano a ƙarshen mako. Kogi bisa umarnin Yahaya Bello, amma daga ƙarshe dai Yahaya Bello ya ba da ya bayyana goyon bayansa ga Ahmad Usman Ododo, wanda yanzu haka shine gwamnan jihar ta Kogi. Wata gamayyar tsofaffin 'yan majalisa daga arewa da kuma kudancin Najeriya ta amince da goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan yayi wa'adi na biyu kafin zaɓen shekarar 2027, inda suka bayyana haɗin kai da adalci da gaskiya a matsayin dalilan bayyana goyon bayan nasu. Taron amincewar dai ya gudana cibiyar al'adu ta da ke can Abeokuta a jihar Ogun ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, wanda kuma shine babban jagoran ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisar tarayya. Cikin waɗanda suka halarci taron hadda tsohon shugaban majalisar dattawa Ken Nnamani da tsofaffin shugabannin majalisar wakilai da suka haɗa da Patricia Alubunmi Ata da Yakubu Dogara da waɗansu mambobin majalisar ministoci da sauran fitattun 'yan siyasa. Da yake magana a madadin shugaban ƙasa, Gbajabiamila ya buƙaci tsofaffin 'yan majalisar da su yi nazari tare da taimakawa shugaban ƙasar domin aiwatar da sauye-sauye da suka daɗe suna jira don samar da ci gaban ƙasa. Shugaban riƙon ƙwarya na jihar Rivers Vice Admiral Ibok Ete Ibas ya bayyana cewa ya kammala aikin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗora masa. Yayin da yake jawabi a gidan gwamnati da ke birnin Fatakwal a jihar Rivers lokacin gabatar da rahoton zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar RSEC ta gudanar, Ibas ɗin ya bayyana cewa aikin da aka ɗora masa shine da cikakken tsarin demokuraɗiyya. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa za ta yi nazari akan rahoton da hukumar ta RSEC ɗin, sannan ta fitar da takardun suka dace ga dukkanin wanda ya kamata. Shugaban hukumar Mike Ode ya bayyana cewa rahoton ya ƙunshi cikakken bayani akan yadda aka gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi kuwa ta yi watsi da korafin da tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami yake yi, wanda ya zargin cewa gwamnan jihar ya shigar da 'yan daba da kuma wato wasu mayaka na haya. Da yake jawabi a wani taron manema labarai na gaggawa a birnin Kebbi, kakakin majalisar Right Honorable Muhammad Usman ya bayyana zargin a matsayin maras tushe ballantana makama wanda babu gaskiya a ciki. Ya kuma kara da cewa gwamnatin jihar ta Kebbi bata da tarihin shigar da wato 'yan daba ko kuma waɗansu da za su kasance ɓata gari kamar yadda ake zargi. Kakakin ya kuma bayyana cewar hukumomin tsaro da ke aiki a jihar ta Kebbi ba su samu wani sahihan bayanai dangane da al'amarin da tsohon ministan yake zargi ba. Akalla mutane 19 ne suka mutu a wani hatsarin mota bayan da wata gada da ake zargin ta yi rauni kuma ake zargin an jima da garin Babangida Halifa Ibrahim Pass, wanda ya rasa 'yan uwansa a cikin hatsarin. Gagarumin tsaiko na harkokin zama.
Ta tsawon sa'o'i 24 a kowace rana. Ministan lantarki Adebayo Adelabu shine ya bayyana haka yau Juma'a yayin ƙaddamar da ginin ɗakunan gwaje-gwaje guda biyar a ɗakin kwanan ɗalibai mai ɗakuna 104 a cibiyar koyon harkokin wutar lantarki ta Najeriya. Mr. Adelabu ya ce ƙoƙarin gwamnati ya rigar da ita ga kowane ɓangare na ƙasa. Ya bayyana cewa gwamnati na samar da wutar lantarki a jami'o'i da asibitocin koyarwa da sauran cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko da hukumomin gwamnati da kuma sauran garuruwa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kira shugabannin matatar man Dangote da na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya NUPENG zuwa wani muhimmin taro na gaggawa. Wannan da yana zuwa ne bayan wani rudani da ya taso kenan kar yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. An shirya taron ne da misalin ƙarfe 3 na yau Juma'a, kuma ana sa ran wakilan ƙungiyar kwadago ta ƙasa na NLC da sauran manya tsakanin ɓangarorin guda biyu za su halarci wannan ganawa. Hukumar binciken afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce wani matuƙin jirgin Air Peace da mataimakinsa kenan da mataimakinsa sun sha miyagun ƙwayoyi da barasa. Masu bincike kan haɗarin sun gano haka ne bayan gwajin da suka yi masu bayan da jirgin da suke tuƙawa hanyar sa filin jirgin saman Fatakwal ranar 13 ga watan Yulin bana. Bayan hakan dai na ƙunshi ne cikin rahoton farko daraktan harkokin jama'a kula da jama'a kenan na hukumar Bimbo Olawumi Oladeji ta sa hannu a kanta. Ta sa hannu a kan rahoton kenan. Rahoton ya nuna cewa wasu daga cikin tawagar jirgin suna ta'ammali yayin da wani ɗan tawagar kuma ya sha wani nau'in ƙwaya kenan wanda aka ce hakan ya haifar masa da ruɗani. To a gefe guda kuma hukumar gudanarwa ta kamfanin Air Peace ta bayyana rahoton da hukumar ta fitar a matsayin mai karkatar da hankalin jama'a. Tana mai cewa har yanzu bata samu wata wasiƙa a hukumance daga hukumar ba. A wata sanarwa da fitar ranar Juma'a, kamfanin ya bayyana cewa yana yawan yin gwaje-gwajen barasa da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta da hana shan barasa da aka tanada a kan matuƙa jiragen sa. Dangane da matakan da aka ɗauka bayan abin da ya faru a filin jirgin saman Fatakwal kuwa, kamfanin jirgin na Air Peace ya ce an dakatar da matuƙin jirgin da abin ya shafa. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya yi watsi da wani korafi da ake dangantawa da tsohon babban lauya ko ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami, wanda ya zarge shi da hannu wajen hayar 'yan dabar siyasa da mayaƙan ƙasashen waje da kuma safarar makamai a asirce zuwa cikin jihar. Gwamnatin jihar ta bayyana waɗannan zarge-zarge a matsayin na ƙarya da kuma yunƙurin ɓata sunan gwamna Idris. Mai ba gwamna shawara na musamman kan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Yahaya Sarki sa kan yadda cewarsa mutum kamar Malami da matsayinsa yake da fannin shari'a kenan zai ƙirƙiri irin waɗannan labarai da ba su da hujja bare makama. Ya ƙalubalanci Malami da ya fito fili ya gabatar da sahihin bayanan leƙen asiri da ya samu a gaban 'yan Najeriya da hukumomin tsaro da za su tabbatar da ikirarin nasa. To a wani labarin kuwa cikin labaran ƙasa na ƙetare, Sanata Sunday Karimi mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Yamma ya shiga tsakani na ci gaba da ƙoƙari na ganin an sa cewa waɗanda aka kama sun amsa aikata laifin. A cewar sa, waɗanda ake zargin sun bayyana cewa suna dabar sassan Yalwa da Birshi da Gando da Birshin Fulani da Gwallameji ɗauke da makamai masu haɗari da suke amfani da su. Babbar kotun tarayya ta amince da buƙatar hukumar tsaro ta farin kaya DSS na gaggauta shari'ar da ake yi wa Khalid Albarnawi, wanda ake zargi da shirya harin bam a ginin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja a ranar 26 ga watan Agustan shekara 2011 tare da wasu mutane guda huɗu. Mai shari'a mai kan amince da buƙatar ne bayan da lauyan hukumar DSS Alex Izyansan ya gabatar da roƙo kan cewar hukumar ta shirya tsaf domin ganin an kammala shari'ar cikin gaggawa. Tara lauyoyi da ɓangaren da abin ya shafa za a ba su damar kallon bidiyon da hukumar ta gabatar domin tabbatar da cewa bayanan da waɗanda ake zargin suka bayar a wajen kotu sun ba da su ne bisa raɗin kansu. Karfe 9 unguwar Fagge da ke cikin birnin Kanon Dabo, 6 kenan da mintuna 19 agogon GMT da Ghana.
Ƙetare ake saurara daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya tafka muhawara kan labaran a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 090 8712671 5. To maraban kowa ƙetare, hukumi a Amurka sun tabbatar da kawo mutumin da ake zargi da harbe matashin nan ɗan gani kashe ni mai goyon bayan shugaban Amurka Donald Trump kenan mai suna Charlie Kirk. An cafke mai shekara 22 a garin St. George, Utah na jihar Utah kenan ranar Juma'a nan, a cewar jami'ai da kuma da suka shaida wa kafar labarai ta ABC News. Rahotanni sun ce mahaifin Robinson ɗin ya gane shi ne bayan da 'yan sanda ta fitar da hotonsa. Da farko da mahaifin ya shawarce shi kenan da ya miƙa kansa ga hukuma, amma ya ƙi amincewa. Daga baya sai ya canza ra'ayi. Mahaifin nasa ya kira wani faston matasa kenan wanda kuma jami'in dunar ne a can, wanda daga nan ne aka samu nasarar kama shi. A naɗa tsohuwar babbar mai shari'a ta ƙasar Nepal suka mutu a tarzoma da tafi muni tun bayan ƙarshen yaƙin basasa da kuma kawo ƙarshen mulkin sarauta a ƙasar a shekara 2008.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ɓangaren kasuwanci za a ji cewar yanzu haka idan har kana sayan kayan abinci a farashi mai tsada, to akwai buƙatar ka tambayi mai sayar maka da su wasu tambayoyi. Hakan na zuwa ne bayan da ministan aikin gona Bakar Kyari ya bayyana cewa farashin kayan abinci ya sauka a faɗin Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise a yau, inda ya ce matakan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka sun samar da abinci sun fara haifar da sakamako mai inganci. Ya kuma kare dabarar gwamnati na haɗa tallafin noman cikin gida da abinci na wucin gadi domin magance matsalolin da ya bayyana da cewa sun daɗe suna damun ɓangaren aikin gona a Najeriya. To nan kuma hakan na zuwa ne yayin da ministan bunƙasa fannin kiwo ya bayyana cewa tsarin kiwon dabbobi ta hanyar kiwo a fili bai dace da Najeriya a halin yanzu ba, saboda barazanar da sauyin yanayi ke haifarwa. Maiha ya buƙaci a rungumi tsarin kiwo a wuraren da aka tanada na musamman domin bunƙasa sashen, musamman ganin yadda ya adadin dabbobi kenan a ƙasar nan ke ƙaruwa. Ministan ya bayyana haka ne a jiya lokacin da aka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninsu da hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara.
Za ku saurari labarin wasanni.
Sabon dan wasan Bayern Munich Nicholas Jackson ya bayyana farin cikin sa kan yadda aka nuna masa ƙauna bayan da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Chelsea na kakar wasa ɗaya. Yayin taron gabatar da shi a Munich da aka yi ranar Juma'a nan, dan wasan mai shekara 24 ya yi bayani kan mawuyacin halin da ya fuskanta yayin da yarjejeniyar aro da aka ɗauke shi kenan ke fuskantar haɗari kwana kaɗan kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa. Daga lokacin da ya koma 2023, Jackson ya samu koma baya jerin 'yan wasa bayan zuwan Joao Pedro kenan daga da a cikin wannan ƙungiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana irin ta yau 1000 a shekara 1977, wani matukin jirgi ɗan ƙasar waje tare da wasu ma'aikatan mai a Najeriya huɗu suka mutu a lokacin da jirgin su mai saukar ungulu ya fada cikin teku a kusa da Wari mintuna kaɗan bayan tashinsa daga wani wurin ɗanyen mai kenan da ke gabar teku. An ce ma'aikatan kamfanin Texaco Nigeria Limited ne. To iyakar abin da ya samu kenan a labaran, sai dai kafin ne sallama ga bitar wasu daga cikin kanin labaran da aka saurara. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tarbi 'yan biyun nan da aka raba da junansu kenan a can ƙasar Saudiya bayan shafe tsawon shekaru 2 a can. Sannan hukumar tsaro ta farin kaya ta gayyaci mahukuntan matatar man Dangote da ƙungiyar NUPENG domin sasanta tsakaninsu. Iyakar abin da ya samu kenan a cikin labaran, a madadin Caleb Jacob da kuma Khadija Nasir da suka dafa wajen ganin labaran sun zo gare ku, Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. Sunana Abdul.